Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka ku biyo mu tun daga farko har ƙarshen labaran nan domin ku ji al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahoton nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu ganin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka take samun ci gaba 100% a ta kowane ɓangare. Sai dai kuma mutane da yawa a halin yanzu har yanzu sun ƙosa da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya dawo kan kujerarsa. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan ya dawo, wasu kuma da yawa ba sa goyon bayan ya dawo, domin kuwa sun bayyana cewa a mulkinsa ba a samu ci gaban da aka samu ba a mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, a cikin shekara ɗaya da wasu 'yan watanni shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya canja yanayin mulkin tsarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke alfahari da shi a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Bari mu soma da labaranmu da wannan farin ciki zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar, inda aka zaɓi shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, cewa da Kanal Manjo Jibril Hamidu Hima, wanda aka fi sani da Pele, a matsayin wato mamba na kwamitin zartarwa a hukumar ƙwallon kafa ta duniya wato FIFA. A ranar yau ina ne aka gudanar da zaɓen a cibiyar hukumar ta ƙwallon wato kafa ta Afirka cewa da CAF da ke da shelkwata a nan wato birnin Alkahira na ƙasar Masar. Jibril Hima Hamidu wato Pele ya samu ƙuri'u 35, inda ya kada wato abokanin takararsa guda biyu, ɗan ƙasar Senegal da kuma ɗan ƙasar Cote d'Ivoire cewa da Ivory Coast.
Hamidou Djibrila Ima.
Wannan zaɓen da aka yi ma shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar babban amma alfahari ne kuma abun farin ciki zuwa ga dukkanin 'yan ƙasar Nijar, musamman ma duba da yadda wannan ƙasa ta mu ta Nijar sunanta zai fito a cikin ƙasashe na duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakar Ya'u Sangare a yau inda ne ya gana da jakadan tarayyar Najeriya da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Muhammad Sani Usman. Sun tattauna ne kan hulɗar ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu na Nijar da ma Najeriya, musamman abin da ya shahi harkokin tsaro. Ta hakan ne suka tattauna kan sabon tsarin da ƙasashen guda biyu suka shinhiɗa don samar da tsaro akan iyakokin ƙasashen guda biyu.
Da jakadan tarayyar Najeriya da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, Muhammad Sani Usman, ya yi wa manema labarai shim kaɗan bayan kammala tattaunawa da ya da ministan harkokin wajen Nijar.
To a gaskiya ka san a koyaushe tsakanin Najeriya da Nijar muna neman a samu zaman lafiya. So duk abin da muka ga ya kamata a yi don a samu zaman lafiya, dole ne za mu yi. Saboda dangantaka ne da Allah ne ya haɗa, ba mutum ba ne ya haɗa. To tunda Allah ne ya haɗa, ba wani wanda zai iya raba Najeriya da Nijar. So a musamman dai abin da ya kawo ne yau, in ƙara tattaunawa da shi minista, mai girma minista, akan abubuwan da ya kamata mu yi mu gyara wannan tafiyar namu tare.
A yau da sahe ne gamayyar ofishin minista guda biyu da suka hada da ofishin ministan kasuwanci da ministan makamashi suka hada karhi da karhi domin ganin cewa sun kawo sauƙi zuwa ga mata na wannan kasa ta ta Nijar. Wannan kuma albarkacin azumi na watan Ramadana, wannan kasuwar da aka yi musamman ma domin kawo rangwame zuwa ga mata na sayar musu da gas da kuma murhu na girki na zamani. Sama da wato murhu da kuma gas 7,000 ne za a rarraba su a cikin wato nan birnin Yamai da ma jihohi don ganin cewa mata sun ribanci wato tallafi daga hannun gwamnati. Da yake magana gaban manema labarai, gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asman Abda Haruna, da ya kaddamar da wannan shirin a hukumance, ya bayyana cewa an soma gudanar da wannan kasuwar ne musamman ma zuwa ga mata na sojawa, kayan daga bisani a soma sayar da shi zuwa ga dukkanin mata na wannan kasa ta mutu Nijar. Ga abin da gwamna ke cewa gaban manema labarai.
Yau ga mu mun zo Sonichar Yamai. Bisa kan minister na commerce da minister na energy suna ga sai da gas da tukunya ta dahuwa da rangwame. Menene rangwame? Abun da ke wajen kamar misalin jika 50 ana ga sai da shi jika 24 ko 25. Abun da ke jika 22 ana ga sai da shi jika 7, saboda a kawo mata rage wahala. Wannan ƙoƙarin da gwamnati kenan yana yi cikin wanga azumi. Amma minister da commerce da minister energy sun kace a ce muku wanga kaman sa kai ne, insha Allah ko azumi ya wuce ana kuma irin wanga ƙoƙari za a yi shi. Kaman cikin boiler king da gas akwai 7,000. Cikin 7,000 region ta Yamai tana da 5,000, saboda kun san arrondissement commune biyar gare mu. To Tawa tana da 1,000, Dosoko suna da 1,000. To ga wanda mun kai yau dai nan, wanda kun ka gani matan sojawa ne an ka kawo, su ke fara samu. Sa'annan daga bakin yau zuwa da marace sauran mata kuma a kai musu. Kun gane ko? To muna fata, kun san ƙasarmu desert ce, saboda mutane su rage aiki da icce a komo bisa gas, tunda gas kin namu cikin ƙasan ba yin shi, ana saida mu al'umma kuma da rangwame.
Idan mun shi a jihar Tilaberi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tilaberi, Laftana Kanal Maina Bukari, ya jagoranci zama na majalisar tsaro a fuskar jihar Tilaberi. Yayin wannan zaman za a saurari jawabai iri daban-daban daga wato daga bakin jami'an tsaro da ke da ruwa da tsaki kan matsalar tsaro a jihar ta Tilaberi. Abokan aikin mu na jihar Tilaberi, Sa'adatu Abdulrazak Kelesi, ta aiko mana da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Conseil de Sécurité a wajen wannan taron amsa da tambaya daban-daban an je an yi shi a yau da sahe. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, tare da tawaga da mutane daban-daban da aka je aka gayyato. Wannan ƙoƙarin tsaro da ake nan ana ba da a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Bayan wannan zamuciya shine farkon harin abu domin donƙon zumunci ya tabbata a cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya. Gwamnan jihar Tilaberi a wajen wannan ba da amsa da tambaya da jami'an tsaro suka je suka ba da cikin wannan tsaron jihar Tilaberi, wannan duk yana cikin ba da ƙoƙarin da CNSP take yi, inda a gaba shugaban General de Brigade Abdurrahman Tchiani yake yana badawa domin danƙon zumunci da kwanciyar hankali ya tabbata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar duka gaba ɗaya, balle a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Bayan wannan gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya je ya saurari mutane duka gaba ɗaya bisa fannoni daban-daban na wannan tsaro da ake ba da a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Kuma jami'an tsaro suna ba da ƙoƙari, a cikinsu akwai niyya, lakkalkanai, Almahaou, tsaron ƙasa da sauransu duka gaba ɗaya.
Ƙungiyoyi daban-daban na jami'an tsaron ƙasa lalle suna ba da ƙoƙari sosai a cikin wannan jiha ta Tilaberi. A wajen wannan taro, bisa amsa da tambaya da shugabanni suka je suka yi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, gwamnan jihar Tilaberi, ya gamsu sosai da sakamakon kirki da ya je ya samu. A cikin ƙarin bayanin shi, yana ba da safifiyar gaisuwar shi zuwa ga jami'an tsaro ƙoƙarin da suke nan suna a nan cikin wannan jiha ta Tilaberi, duk da ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani yake. A ƙarshen magana, gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya zuka jami'an tsaron ƙasa su ci gaba da ba da ƙoƙarin aiki a cikin wannan jiha ta Tilaberi, shine yake sa cikin kyaukyawar rayuwar al'umma, a kare ƙasar Nijar, a kare wannan jiha ta Tilaberi duka gaba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar a kan wannan mulkin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? Haka zalika kana goyon bayan cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma ba ka goyon baya? Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Wasu da yawa a yanzu haka mai sauraro sun bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuciya alkhairi ce da shi, domin kuwa burinsa a kodayaushe shine ya faranta wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba ba tare da ɗiban wasu kuɗaɗe ba. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa sun bayyana cewa siyasa iyawa ce. Wasu da yawa za ka ga suna samun kuɗi a siyasa amma ba sa aiki. Wasu da yawa kuma za su yi aiki a siyasa kuma su ɗebi kuɗi. To mai sauraro, a yanzu haka dai me za ka iya cewa dangane da wannan mulkin na shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin? Mu da a halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.